Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yarda da kai. Babi na 25. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji likita yana cewa muna sa ran da zarar ya farka zai samu lafawar ciwon ƙirjin da ya fi damun shi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Bai haura lokutan da likita ya faɗa ba ya farka. A lokacin ɗakin taf yake da ‘'yan uwa. Har sun ware sun faɗa harkokinsu. Hira sosai suke yi har da masu ƙyalƙyala dariya. Ita kuwa tana takura a gaban gadon. Idonta da hankalinta duk suna kan shi. Shiga da fitan numfashinsa duk akan idanuwanta yake yi. Amma a can cikin ranta mamaki ga halin mutane take. Yanzu suke cikin halin kunci na damuwa da ciwon ɗan uwansu. Amma lokaci kaɗan har sun mance. Sai take ayyana in ma mutuwa ya hakan ce za ta kasance. Ƙalilan ne za su wanzu cikin damuwar rashin nasa na wani lokaci. Sai ta ji idonta ya kawo ruwa. Ita kam tana jin idan hakan ya kasance, wato rashin shi, har duniya ta naɗe ba za ta daina kuka ba da jin kanta cikin kunci da tashin hankali. Wato rashin shi har duniya ta naɗe ba za ta daina kuka ba da jin kanta cikin kunci da tashin hankali. Ta yi ƙasa da kai tana ɗauke hawayen da ya cika idonta. Ba ta son jama'ar su ga zubar hawayenta. Balle su bi ta da mita da ƙorafi irin na cin zarafin da suka saba yi mata. Ɗago kai ta yi da mayar da ganinta. Ɗago kai ta da mayar da ganinta gare shi. Sai ta tsinkayi idanuwanta cikin nashi. Yana kallonta. Take kallon hakan kamar almara. Amma sai ta yi ƙarfin halin ambatar shi Ahmad. Gaba ɗayansu suka mayar da kallonsu gare shi. Ganin halin da yake ya sa su yin kanshi dukkansu suna ambatar. Yusuf, mahaifin shi ya riƙe hannun shi yana faɗin, "Sannu Yusuf, sannu, Allah ya baka lafiya." Ya yi motsi da leɓe, alamar murmushi mai fita da ƙyar. Ya tada kanshi yana tambayar shi, "Yanzu me ya fi damunka?" Ya ɗaura hannu a ƙirji yana faɗi a hankali, "Zan mutu Alhaji." Shi ma ya tafa ƙirjin da tausayi mai yawa yake faɗa masa, "Ba za ka mutu ba in Allah ya so, zai ɗaga kafaɗinka." Ya runtse ido, hawaye mai zafi ya bi gefen idanuwansa ya sauka a kan filon. Alhaji ya sa hannu yana share masa hawayen, yana tambayar shi, "Kana kuka ne akan me Yusuf?" Ya juya kai tare da ƙoƙarin mayar da idon shi wajen da ya ganta, amma yawansu a wajen ya rufe ganin nata a cikin idon shi. Ya mayar da kanshi gefe tare da rufe idon shi. Muktar da ke gefen ya tambaye shi, "Me kake so, me kake nema?" Ya buɗe ido ya kalle shi, zuwa lokacin tarin nan na masifa ke ƙoƙarin taso masa. Yasir ya kamo hannunta ya tsayar da ita a saitin da fuskarsa take. Ya saukar da idanuwansa a kan fuskarta. Tamkar almara, tarin da ya taso masa ya maƙale a wuyan shi ya kasa fita. Hakan nan dukkan jama'ar ɗakin sun ga motsawar leɓen shi. Hakan nan dukkan jama'ar ɗakin sun ga motsawar leɓɓan shi alamar murmushi. Yasir ya tsuguna a gaban shi da tattausan lafazi yake faɗa masa, "Kwana 2 kenan da alaƙar aure ta ƙulla a tsakaninku." Ya saki ido a kan shi, ya kasa tantance me Yasir ɗin ke son faɗa a gare shi. Kamar ya fahimci bai gane zancen nashi ba. Murmushi ya ce, "An ɗaura aurenka da Badariya kwana 2 da suka wuce. A yau baka da wani fargaba, ita matarka ce halak malak." Wani yunƙuri ya yi na son tashi. Gaba ɗaya wajen mazan suka yo kanshi da son dafa shi. Mahaifin shi ya danna kafaɗar shi yana faɗa masa, "Bi a hankali Yusuf, yi kwanciyarka ba sai ka tashi ba." Ya dafa hannun shi, muryar shi tana fita a hankali ya ce, "Ɗaga ni Alhaji, zaman nake buƙata." Ɗaga shin ya yi tare da taimakon Mukutar. Suka jinginar da bayan shi a jikin gadon bayan sun sa fulo a wajen. Shiru yayi yana kallon gaban shi na ɗan lokaci. Daga bisani ya ɗaga kai ya kalli mahaifin nasa yana tambayar su da murya mai rauni. "Da gaske ne abin da Yasir ya faɗa min?" Ya kaɗa kai yana murmushi, "Da gaske ne Yusuf. Ni na karɓan maka auren Badariya a hannun mahaifinta a kan sadaki ₦50,000." Wani kyakkyawan murmushi ne ya bayyana a fuskarsa, irin wanda ‘yan uwansa suka ce rabonsu da su ga fuskar shi da irin murmushin sun mance. Lamarin da ya taɓa zukatansu duka. Wannan tsananin son da yake mata ya girmama. Wannan tsananin son da yake mata ya girmama. Duba da yin albishir ɗin auren shi da ita har ya samu ƙarfin jikin da ya iya zama na tsayin lokaci. Har yana fitar da magana daidai da yadda mutane ke fahimta. Abin da ya jima bai yi ba kenan. Amma a iya lokaci ɗaya ya aiwatar. Lallai lamarin ƙaunar da yake yi mata al'amari ne mai girma. To amma ina masu ikirarin lalata auren ko ta halin ƙaƙa? Kallo ɗaya ya mata ya sadda kai, shi kaɗai ya san irin abin da yake ji game da ita a cikin ran shi.
Ya dubi mahaifin shi, har a lokacin akan fuskarsa akwai murmushin nan da ke faranta zuciyar mahaifin nasa, ya furta a hankali. Na gode, Alhaji. Alhaji ya yi dariya tare da gyara zaman shi a kusa da shi yake faɗa masa. Ina da burin ganin ɗaurewar rayuwarka, Yusuf. Don haka ne na maka alƙawarin sama maka farin cikinka a duk inda yake a faɗin duniya. Amma kuma mafi cancantar godiyarka Ubangiji. Domin da yardar shi ka samu abin da kake ganin shine cikar farin cikinka. Sai kuma mahaifin ita Badariya. Ya taka rawar gani wajen ganin samuwar lafiyarka. Ya gyaɗa kai, a bakin shi akwai alamar magana. Bai iya furtawa ba, ya ce cikin so da kulawa. Faɗa min, me kake son cewa, Yusuf? Kallon shi kawai yayi, bai dai yi magana ba. A cikin ran shi ba shi da muradin da ya wuce ya haɗa ido da Badariya, amma babu dama. Idanun iyayen shi da na 'yan uwan shi sun yi masa katanga da abin da yake muradi. Likitan ya shigo a hanzarce. Ganin shi a zaune ya bashi mamaki, ya ambace shi. Mutumina, kai ne haka? Ya kaɗa kai yana murmushi. Shi ma ya murmushin yana kallon Badariya. Ya dawo da kallon shi ga Alhaji yana faɗin. Wato Alhaji, shi kowanne irin ciwo yana da magani. Kamar da yadda na gani da idona. Shi Yusuf maganin ciwon shi Badariya ce ko? Ya ƙarashe maganar yana kallon Yusuf ɗin yana dariya. Shi dai murmushi yayi. Alhaji ya ce, da alama kam lafiya ta fara samuwa. Likita ya ce, lalle kam, muna fatan Ubangiji ya sa ciwon ya zama kafara a gare shi. Suka amsa da amin. Ya matsa jikin shi yana gwaje-gwaje, a lokacin duk jama'ar da ke ɗakin sun fita. In ka cire Badariya da likitan ya ambaci muhimmancin zamanta a wajen. Ya tambaye shi, yanzu me ke damunka? Ya juya kai, bana jin ciwon komai likita. Ina jin kamar na tashi na sheƙa da gudu. Ya ƙyalƙyale da dariya. Eh lalle lafiya ta samu mutumina. Ya kalli Badariya da ke tsaye a gefen shi. Madam, kina jin jawabin mijinki ko? Murmushi dai ta ce, in har zai iya ka bashi umarnin yi mana likita. Ya kalle ta da shauƙin ƙaunarta mai ƙarfi a cikin idon shi. A yanda yake jinta a cikin ran shi. Baki ko biro ba zai iya sharshi ba. Ya ambace ta da tattausan lafazi. Sista Badar. Ta yi saurin zama a gefen shi tare da ɗora hannunta a kan nashi da yake naɗe a ƙirjin shi. Faɗa min, me kake so? Me kake buƙata? Ya nuna ta da ido, ta yi saurin faɗa masa. Ni taka ce Ahmad. Babu sama da kai a gare ni. Ka sani a yau girman matsayinka ya zarta duk inda mai zato zai zata. Ta narkar da murya, idanuwanta na ƙoƙarin zubar da ruwa. Ta ci gaba da ce masa, kafin komai gafara zan fara nema a gare ka. Na sani girman laifina ya kai ƙololuwar da za a iya ɗaukar kowane irin mataki a kaina. Hannun shi ya ɗora a kan fuskarta da son share mata hawayen da yake zubowa a kan fuskar tata. Amma rashin ƙarfin jiki ya sa shi kasa gogewa. Sai dafa hannun da nata, ta ci gaba da rera kukan mai ciwo. Ya faɗa mata a hankali, ki bar kuka Badariya. Ta kaɗa kai, bar ni na yi kuka Ahmad, shi ne kawai yake sanyaya zuciyata a tun farkon da na ganka cikin halin nan. Ban sake samun nutsuwa da sukuni ba. Kukan nan shi ya zamo abokina. Sai na yi nake jin zuciyata ta lafa kaɗan daga irin ƙuncin da take min. Idan baka yi gafara a gare ni ba, haƙiƙa ba zan taɓa samun azabar ciwon da zuciyata kake yin min ba. A hankali ya ce da ita, na yafe miki Badar. Ke ma kin sani ba zan taɓa ƙullatar ki a raina ba. Ko da mutuwa ne wallahi ban tafi da takaicin damuwarki a raina ba. Ai na sani ke mai so ce a gare ni. Ina faɗa wa kowa kina so na Badar. Akasin da aka samu daga gare ni ne ya sa ki yin duk wani abin da kika yi a gare ni. Tausayin shi sosai ya kama ta. Wato shi duk girman laifin da ta yi a gare shi a koyaushe. Wato duk girman laifin da ta yi a gare shi, shi a koyaushe mai ba da aminci ne a gare ta. Ya ce, ki bar kukan nan, yana taɓa raina. Ina jin tamkar a cikin zuciyata kike yin shi. Ta yi saurin tsayar da kukan da take tana kuma goge hawayen da hannun shi da ke kan fuskarta. A hakan yake kallon cikin idonta. Ita ma ta tsayar da nata ganin a cikin nashi. Suna jin junansu kamar su haɗiye juna don ƙauna. A hankali ta faɗa masa, na yi nadama mai girma da abubuwan da na aikata maka. Duk da ka furta min, ka yafe min, amma ba zan iya daina neman gafararka ba. Wallahi na yi da na sani mai yawa. Na shiga ƙunci da takaicin da sai da na kasance cikin mai jin tsanar kaina. Tsana kuma mai tsanani. Laifin da na yi a gare ka girman shi ina ganin ban cancanci ka yi saurin afuwa a gare ni ba. Ka yi hukunci daidai da laifina, ko ma fiye da abin da na aikata. Na cancanci kowanne irin hukunci komai tsaurinsa.
Ya motsa leɓe alamar murmushi. Hannun shi ya ɗora a kan nata da ke kan ƙirjin shi, ya ce da ita a hankali, "Sam, baki aikata laifi a gare ni ba, Badar. Ni ɗin ne miki laifin da na cancanci hukuncin fin wanda kike tsammanin kin aikata. Ina ga inda mai neman afuwa bai wuce ni ba." Yayi yunƙurin tashi, ta dafe shi tana tambayarsa, "Ina za ka?" Ya ce, "Zan duƙa ne na bayar da haƙuri a gare ki. Haƙiƙa na aikata laifi mai tsananin muni a gare ki." Ta mayar da shi zuwa kwanciyar. A kan fuskarta akwai kyakkyawan murmushi. Tana faɗa masa da daddaɗan lafazi, "Ban cancanci kai tsuguno a ƙasa domin ni ba." Ya faɗa mata, "Kin wuce duk yadda kike zato. Kuma zan iya yin komai domin ki." Ta ce, "Na gode, amma fa batun tsuguno babu. Afuwa kuma kar ka nema a gare ni. Na fahimci komai a lamarin zazzafar ƙaunar da kake yi a gare ni yasa kai aiwatar da shirin da kai a gare ni. Kar ka yi tantama, tuni na shafa batun a matsayin laifi. Ina masa kallon wata sahihiyar hanya da ka bi wajen isar da saƙon ƙauna." Ya yi murmushi, "Na gode da kika fahimce ni." Ita ma ta yi murmushin da faɗa masa, "Na gode wa Allah da ya raya ka." A hankali lafiya ke samuwa a gare shi. Tun daga ranar da aka yi masa albishir da ɗaurin auren Badariya, jikinsa bai sake rikicewa ba. Sai lafiyar da ke samuwa a hankali. Kwana 2 kenan ita ɗin ke kula da shi, da ba shi dukkan kulawar da ta dace. Yayin da shi kuma ko kaɗan baya son ta motsa daga inda yake. In wani dalilin ya sa ta barin kusa da shi, in wani dalili ya sa ta barin kusa da shi, shi kenan ya shiga cikin halin damuwa. Ba zai taɓa samun sukuni ba sai ta dawo gare shi. Irin wannan da yake nunawa, ya sa masu jin haushin Badariya suka ƙara ƙinta. Su a gare su komai take yi masa ba ta burge su, domin asalin da ta nuna tsana da ƙi a gare shi. A ganin su yanzu babu wani so a zuciyarta, sai wani salo na son yaudarar zukatansu. Mafi tsananin tsanarta Mukutar, idan ya kasance a ɗakin takan zamo cikin takura. A koda yaushe a santa idan ya shigo ɗakin ta fita. Amma a duk lokacin da ta yi yunƙurin fitar, sai Yusuf ya hana ta. Ba zai yi magana a gare ta da baki ba, sai dai ya yi nuni da ido da kai. A daidai lokacin ta zamo mai tsananin ƙiyayya, ɓacin rai. Don haka takan bi umarnin shi ta gyara zama, ta ci gaba da duk abin da ya zo ya same ta tana yi. Ire-iren hakan kuma kan ƙara ƙinta a zuciyar Mukutar. Sai rinƙa mata kallon mai isa da gadara, tana da fawa a zuciyar ɗan uwansu. Don haka ne tsakaninsa da ita kullum hantara da harara. Ko gaishe shi ta da ƙyar yake amsawa. In abu ta yi a gare shi a gwasale. Kai wani abu ma ko ba da shi take yi ba, za ka ji shi yana hantararta da yin tsawa a gare ta. Lamarin da sai da ta kai Yusuf da ke kwance a gadon asibiti sai da ya tanka. Da safe ne ya kawo musu abincin kari, wanda aiken ma ya zo ne akan dole don babu yadda zai yi. Don shi a ganin shi ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne a ce shi zai kawo mata abincin da za ta ci. Don haka ne yake a fusace ko gaisuwar da take masa. Bayan ta amsa sallamar bai kula ba. Ta niyyar karɓar kayan da ke hannunsa. Cikin daka tsawa ya ce da ita, "Wuce can malama ki bani wuri. Ko wani ya faɗa miki na gaza ne balle na buƙaci taimakonki?" Ta yi baya cikin ɓacin zuciya. A cikin ranta tana girmama girman ƙin da ƙanin Yusuf ke shaƙa mata. Suka haɗa ido, kafin shigowar Muktar ɗin bacci yake yi. Don haka ne ba ta yi zaton ya ji abin da Muktar ɗin ya yi a gare ta ba. Ta yi murmushi tare da tambayarsa, "Ka tashi?" Ya kaɗa kai, amma ta kula baya tare da walwala. Ta zauna a gefen hannun shi tana tambayar shi, "Me kake buƙata?"
Ina macen da take fama da matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da bata isa ta ce wa namiji ya bata ya ɗauka ya bata ba? Ina macen da namiji baya ganin girmanta, baya martaba ta? Kullum sai dai wulaƙanci da hantara. Ina macen da mijinta ba shi da lokacin zama ya yi hira da ita? Ina macen da mijinta ba shi da lokacinta sai dai na matan waje? Ina macen da mijinta yake fita ya nemi matan waje? Ina wacce kishiya ta hana ta zaman lafiya a cikin gidan aurenta? Ina wacce kishiya ke shiga tsakaninta da maigidanta? Ina wanda mijinta yake fifita kishiyarta a kanta? Ina wanda dangin miji ko kuma uwar miji suka hana ta zaman lafiya da mijinta? Idan kin san kina da ɗaya daga cikin matsalolin da na zayyano, to Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata ta zo muku da ingantattun mallakoki wanda za su samar mana da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu.
Muna da mallakar da muke wa kirari da raƙumi da akala. Ku daga jin wannan sunan, kun san mallaka ce ta gasken gaske, domin ba na ba wa mai kishiya. Domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi, to tabbas kishiyarta ta zama bora. Sannan mijinta ya daina jin daɗin kowace mace ta ɓangaren kwanciya idan ba ita ba. Muna da wannan mallakar da muke kira da baƙar mallaka. Ita wannan baƙar mallaka, in dai kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma matan waje suna ɗauke wa mijinki hankali, baya samun lokacinki, ki yi amfani da wannan baƙar mallakar kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata macen banza sai dai ke matarsa ta sunna. Domin da zarar zai kusanci wata macen da sunan zina, gabansa ba zai taɓa aiki ba, zai zama ba namiji ba, sai dai ke matarsa ta gida. Sannan muna da shu'umar humra. Tabbas wannan humrar shu'uma ce, domin in dai ta ɓangaren mallaka ce, to kankat ce. Sannan ita ma wannan shu'umar humrar ba na ba wa mai kishiya, domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi ranar girkin kishiyarta, to tabbas mijin ba zai kwana a ɗakin kishiyar ba sai dai a ɗakinki. Sannan ko da yaushe zai kasance ke ce kawai a cikin zuciyarsa. Don haka macen da take so ta kama zuciyar mijinta, ta kasance ko da yaushe ita ce a tunani da kuma zuciyarsa, ya kasance ko da yaushe yana son kusantarki, ya kuma kasance tare da ke, ki yi amfani da wannan shu'umar humrar. Duka waɗannan mallakokin, mallakoki ne da za ki mallaki mijinki a tafin hannunki ta hanyar halak ba tare da bin bokaye ko kuma kauce hanya ba, domin mallakoki ne da aka samo su daga ingantattun hanyoyi, domin haɗi ne na malamai. Sannan waɗannan mallakokin ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su. Muna iya aika magungunanmu har ƙasar Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi har ma da Ghana. Da nan gida Najeriya, ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.